Mu tana magana akan hatsarin harshe a lokacin fitina. Kamar al'umma babu abin da take jira sai a samu kiris na fitina, sai kuma kowa ya ta magana. Duk inda fitina ta taso, mutane suke ta yawan magana a kanta, to fura ta kawai suke tana gaba. Ko tsakaninka da matarka, in dai wani ya shigo, wani ma ya sake shigowa, to fitina ta yi gaba kenan. Ba magana ta dawo baya ake ba. Kuma ma mafi takaici da bakin ciki shi ne musulmi da Allah ya umarce shi faɗi alheri baya faɗin alheri. Mafi rinjayen mu, daga mai tsinuwa sai mai la'ana sai mai ashar sai mai faɗa da munanan maganganu, duk jafa'in mu akan mu yake karewa. Daga wata ƴar fitina ta taso, to shikenan za a kamba mata da magana, musamman a irin wannan zamani. Wancan ya shiga ya rubutu, wancan ya shiga ya ɗau hoton kansa, wancan ya shiga ya bidiyon kansa, wancan ya shiga ya wannan, ai ta yaɗawa. Ɗan uwanku ko ƴan uwanmu da muke zaune a wannan ƙasar ba sa yin abin da kuke yi nan. Wallahi ba sa yi akan addinin su haka, ba sa yi. Mu ne kowane malami bai wuce zagi ba, kowane sarki bai wuce zagi ba, kowane gwamna bai wuce zagi ba, kowane shugaban ƙasa bai wuce zagi ba. Mu ne za mu fito mu zagi ƴan uwanmu, mu ci mutuncin ƴan uwanmu, mu la'ance su, mu yi komai, sannan wai muna son Allah ya so mu. Da gangan ne. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Ba mu da wannan. Saboda haka kowa so yake fallashi dan uwansa. Yanzu akwai dan uwanka kusa da kai a cikin masallacin nan, kuna zaune, amma inda za ka yi wani abu na kuskure ba zai gaya maka ba, kuma in ya fita waje zai faɗa. Mai kenan? Dan uwanka ne fa, ga kafaɗarka ga kafaɗarsa, sallah kuma kuka zo, kuma Allah kuke son ya muku gafara. Yayi kuskure, amma madadin ka gaya masa, kai masa nasiha, ka faɗi magana mai kyau, sai ka ki faɗa masa, kuma in ka fita sai ka gaya ma wani. Shine mai kenan? Wannan shine addini. Wallahi idan ba za mu gyara mu'amalar mu ba, to wannan sallolin ba za su yi amfani ba. Da manzo Allah cewa addinul mu'amala, wannan addinin mu'amala ce, ka mu'amalanci mutane da kyakkyawan lamari. Amma yau mun zamanto ba haka ba. Yanzu ka dubi wannan kadiya, kamar za ta tada garin Kano, kamar Kano za ta tashi, kuma duk magana ce wannan. Wannan ya fito ya barazana za a yi kaza, wannan ya fito ya barazana za a yi kaza. Har ma in an yi garaje ba addu'a ba a kai hankali nesa ba, wannan fa sai ya jawo a zubar da jini. Matsala ce kuma ga ta nan, saboda ba mu da abin nan, kawai kowa abin da ya ga dama. To hatsarin harshe a lokacin fitina ya fi komai hatsari, kuma bai cika magana ba shi harshe sai in fitina ta samu. Yanzu da a zaune lafiya ake, to ba mai yaba ma garin Kano. Ba wanda zai fito ya ce kai ana zaman lafiya Allah ya ƙara, ba za a yi wannan ba. Amma in dai an samu wata 'yar magana ta fitina, to shikenan ita za a yi ta yaɗawa kuma. Wannan ya tsuguna a can ya faɗa, wannan ya fito a Facebook ya faɗa, wannan ya fito a TikTok ya faɗa, wannan ya fito. Yanzu wuta ake yayyafawa ko ruwa ake tsarawa? Wuta ake yayyafa ba ake zuba ma wuta fitina. Saboda haka shi yasa hudubar tana magana ko wasu mutane da Allah ya ce ko ceton su wallahi ba za a karɓa ba, kuma wallahi ba mai musu shaida ranar tashin alkiyama. Ka kiyaye harshen ka, ka kiyaye. Saboda haka hudubar abu uku za ta yi magana. Akwai alherin harshe za ta faɗa, za ta faɗi sharri kuma na harshe, kuma za ta faɗi fata ma harshe. Kullum harshe ya yi fata na alheri. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta ɗan adam, ya sanar da ɗan adam ɗin bayanai, ya adonta ɗan adam da hankali, ya girmama ɗan adam da imani, ya bambanta shi da dabbobi da hankali da harshe daga sauran halittu duka gaba ɗaya. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda bai da abokin tarayya. Ya umurce mu da yin alheri da kyautatawa, ya kuma hane mu akan fasikanci da sabo, kowa ya daina. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya aiko shi da hujjoji waɗanda suke matuƙa da kyakkyawan bayani. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo Tare da alayensa da sahabbansa da kuma sallamawa. Bayan haka ina muku wasiya ya ku bayan Allah tare da kaina da jin tsoron Allah. Ubangiji ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi. Ya ku ƴan uwana musulmai, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta ɗan adam akan sauran halittu duka ta hanyar ni'imar harshe. Da harshe ne ɗan adam ya fifita akan wasu halittu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, ban sanya ma ɗan adam idanuwa biyu ba, sannan na sanya masa harshe da labban fatar baki guda biyu. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa shine mai rahama wanda ya sanar da Alƙur'ani kuma ya halitta ɗan adam, ya sanar da ɗan adam ɗin bayani. Shi ɗan adam yana bayani da abin da ke cikin ransa da harshensa. Da wannan harshen ne ɗan adam yake furta kalmomin tauhidi, su ne la ilaha illallah. Mafificin abin da ɗan adam zai faɗa, mafi falalar abin da ya kamata, mafi alherin abin da za ka faɗa shine la ilaha illallah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa imani yana da yanki yanki guda 70. Mafi ɗaukakarsa shine la ilaha illallah. Da wannan harshe ne ɗan adam yake sanin mutum da mutum, wato kake sanin wane da wane. Ta wannan hanyar harshen ne ɗan adam yake ilimi na shari'a. Da wannan harshen ne ɗan adam yake samar da ilimi, ilmin wato duniyarsa. Da wannan harshen, ta wannan hanyar harshen ne ɗan adam yake sanin gaskiya daga barna. Da kuma wannan harshen yake iya sanin ingantaccen abu da kuma kurakurai. Da wannan yake iya sanin gaskiya daga ƙarya. Da wannan harshen yake sanin amana da ha'inci. Da wannan harshen yake wato yake umarni da abu mai kyau, yake hana munanan ayyuka. Da wannan harshen yake faɗan gaskiya. Da kuma wannan harshen ne yake bauta ta hanyar karanta littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan harshen ne ɗan adam ya san mai gaskiya kuma ya san maƙaryaci. Da wannan harshen ne ɗan adam ya san munafiki, ya san kuma mumini. Da wannan harshen kake iya gane musulmi da kafiri. Da wannan harshen kake iya gane mai bin Allah da mai fajirci. Da wannan harshen kake iya gane mai tsoron Allah da taɓaɓɓe, kowa in ya tashi zaka iya gane shi ta hanyar maganganunsa. Da wannan harshen ne ɗan adam yake kaiwa wata daraja maɗaukakiya a gurin Allah. Da wannan harshen kuma ɗan adam yake faɗuwa ya kai ƙasan ƙasa har sai ya faɗa, ya faɗa, ya zame, ya shiga ramin ƙarƙashin wuta. Babu shakka harshe shine mai fassara abin da ke cikin zukatan ɗan adam da tunanin ɗan adam. Wata ala ce ta bayani wanda Allah ya yi wa mutum a cikin bakinsa. Sannan hanya ce wacce take fito da maganganu. Tana da alhairai iri daban-daban masu yawan gaske, sannan kuma tana da sharri mai tsawon gaske wanda in ta jefa ɗan adam cikin sharrin da wuya ɗan adam ɗin ya fito. Wanda duk ya amfani da harshensa ta wajen hikima da magana mai amfani da biyan bukatunsa, sannan ya dabaibaye harshensa da linzami na shari'ar Allah, to wannan babu shakka ya yi furuci kuma ya tabbatar da ni'imar Ubangiji kuma ya sanya abu inda ya dace da wurinsa. Kuma wannan shine ya fi cancanta da samun tsira a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya sake harshensa yadda ya ga dama, ya sake shi ya zagi wanda ya ga dama, ya ɓata wanda ya ga dama, wannan ya jefa kansa a hanyar shaiɗan, kuma ya jefa kansa cikin hanyar sharri da dukkan barna. Dan haka musulunci ya kiraye shi zuwa ga kiyayewa harshensa da kuma ya aiki da harshensa cikin alhairai. Kuma aka tsoratar da shi da kada ya rafkana wannan harshen ya rinka jansa zuwa wani guri daban. Yar gaba ce yar karama cikin bakinsa a kunshe, wanda kuma za ta iya jawo masa sanadiyar samun arziki a gurin Allah, kuma za ta iya jawo masa sanadin sababi har ma da kafirta, har ma da shigewa wuta. Mafi yawan ayyukan sako ya ku bayan Allah suna haifuwa ne daga abin da ɗan adam yake furtawa na maganganunsa ko kuma kallo da idanunsa. Waɗannan su ne suka fi yalwata akan hanyar tafarkin shaiɗan, sake harshe da kuma wato kallon abin da duk ga dama. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana ba da labari yana cewa idan ɗan adam ya wayi gari, dukkan gabansa gaba ɗaya sukan durƙusa ne a gindin harshensa, sai su ce masa, ka ji tsoron Allah ya kai harshe, domin mu tattare da kai muke. Idan ka tsaya kan daidai, mu gabbai za mu tsaya kan daidai, in ku ka karkace to dukkan mu za mu karkace mu halaka. Ya ku muminai, musamman lokacin faruwar fitintunu a tsakanin al'umma, wasu abubuwa da suka faru a tsakanin al'umma, Da bayyanuwar matsaloli da samun saɓani tsakanin al'umma, ko na addini ko na siyasa ko na wani abu mai kama da haka, babu shakka abin da aka fi so a wajenka shine ka kame harshenka daga barin faɗan munanan maganganu. Kada ka faɗi wani abu sai alheri, kuma kada ka yi umarni da wani abu sai abin da shari'a ta ce a yi umarni da shi, kuma kada ka hana komai sai mummunan abu, kuma kada maganar ka ta zamanto sanadiyar hura wuta da tada wato fitina a cikin al'umma da kuma ƙarin kawo saɓani. Ka ji tsoron Allah, kada ka sarrafar da mutane akan maganganunka na ƙarya, kuma da kutsawa cikin mutuncin mutane ta hanyar giba da annamimanci. Baya kamata ga kowane irin musulmi ya kasance maganganunsa su zamanto sababin da za su tada fitina, su saka mutane a cikin wahala, ko kuma su tayar da fushi a cikin al'umma, ko kuma tayar da gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmai. Dan tsira sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana gaya masa yana cewa babu alheri cikin mafi yawan mitin ɗin mutane da suke yi sai waɗanda suka yi mitin akan umarni da yin sadaka, ko umarni da abin da ya shafi al'amru bil ma'ruf, ko kuma hana munanan ayyuka, ko kuma kawo sulhu a tsakanin mutane. Duk waɗanda suka aikata wannan ta hanyar neman yardar shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da sannu zan ba su lada mai girman gaske, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani mutum ya shigo kan Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya masa rahama, sai ya ambaci laifin wani mutum kaɗan. Sai Umar ibn Abdul Aziz yake ce masa, idan mun ga dama za mu duba abin da ka faɗa kuma mu duba al'amarinka. Idan kai maƙaryaci ne, to za mu ajiye ka a kan ƙarshen ayar da ta ce, ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da labari to ku bincika. Idan kuma ka kasance kai mai gaskiya ne, to za mu sanya ka a ƙarƙashin wannan aya, har yanzu dai baka kuɓuta ba, wato kana yawo da annamimanci da zagin mutane. Idan mun ga dama kuma mu maka afuwa. Wannan mai laifin yake cewa, ya amiral mu'minina, afuwa, in Allah ya yarda har abada ba zan sake ɗaukan maganar wani in kai ma wani ba. Ya ku ƴan uwana maza da mata a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kamata ga mutum musulmi kada maganarsa ta kasance ko furucinsa ta kasance cikin misalan irin waɗannan abubuwa da za su kawo shafar da abin da ya shafi gaskiya, ko kuma yaɗa ƙarerai, ko kuma gyara abin da yake na barna ne, ko kuma yaɗa ƙarerai a cikin al'umma, ko kuma jefa tuhuma akan mutane ba tare da ilimi ba, ko kuma wata fiska ta gaskiya ba. Wannan wallahi babu abin da zai jawo maka sai dai zaka zamanto fallashashe a ranar lahira. Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa, wasu mutane za a zo da su da ayyuka nagartattu kamar duwatsu, girman su ya kai manyan duwatsun duniya, amma kuma harshen su yayi gaggawa ya aikata kurakurai na zagin mutane da cin mutuncin mutane da mummunan lafazi. Saboda haka za su yi asara dukkan waɗannan ayyuka. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kun san wane ne wanda ake mawarwaso a lahira a washe kayansa duka gaba ɗaya? Suka ce, ya manzon Allah, ba mu sani ba, amma dai wanda muke da tsammanin fallashashe wanda za a yashe kayansa shine wanda bai da dirhami, bai da komai, bai da amfani. Manzon Allah ya ce, a'a, shi wanda za a masa warwaso a cikin al'umma ta shine wanda ya zo da azumi ranar tashin alkiyama ingantacce, ya zo da sallah kyakkyawa, ya zo da zakka, amma kuma ya zo ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan, ya bugi wancan. Saboda haka sai a ɗiba daga kyawun ayyukansa a ba su, a ɗiba daga wannan a ba wannan. Idan kyawun ayyukansa suka ƙare kafin ya biya bashin da yake kansa, sai a dobo zunubansu a harba masa, sannan kuma sai a harba shi cikin wuta. Allah mabuwaye da ɗaukaka yana cewa, ka gaya ma bayina su faɗi magana wacce take mafi kyawu. Shaiɗan fa shine mai tsaburin ku, kuna faɗan wasu maganganun da ba su kenan ba, kuma shaiɗan ya kasance a gare ku maƙiyi ne a bayyane. Ya ku musulmai, hakika manzon Allah ya tsoratar da mu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akan hatsarin harshe, musamman lokacin da fitina ta tashi a tsakanin al'umma. Idan ba za ka faɗi alheri da kwantar da wutar ba, to kar ka faɗi wata magana, musamman a lokacin da za ka juyar da maganganunka su zamanto rusa al'umma, ko kuma to su zamanto hatsari kamar yadda hatsarin takobi ke zubar da jini a cikin al'umma, ko kuma kamar yadda takobi ke hatsarantar da fitar da rayukan mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, da sannu fitina za ta kasance a cikin ku, za ta kurumtar da wasu, za ta makantar da wasu, za ta bebantar da wasu.
Mutane za su zamanto wato makantattu idan fitina ta tashi, kowa sai ya makance, ko da gaskiya ko ba gaskiya sai ka yi magana. Zala ce duk wanda ya yi ittila'i akan wannan ya taya wannan al'amarin, to babu shakka fitinar za ta cinye shi kuma za ta jawo masa musifar da baya tsammani. Sake harshe akan fitina ba tare da adalci ba kamar sake takobi ne akan jinin wani. Saboda haka shi yasa a wani hadisin ake cewa idan ka la'anci mumini to kamar ka zubar da jininsa ne, za a yi maka tuhuma a ranar tashin alkiyama ta ka kashe rai ne. Dan haka ku riƙe harsunan ku akan dukkan wasu abubuwa. Da yawa fitintunu sun faru ta wannan harshe din, da yawa an zubar da jini sababin wannan harshen, da yawa abubuwa na girbe mutane da kashe su ya faru saboda wannan harshen, da yawa an samu yankewar zumunci a tsakanin mutane harshe, da yawa an samu wato haƙoƙi sun tozarta, dukiyoyin mutane sun tafi saboda wannan harshen. Babu shakka ya gudana da yawa a ƙarƙashin mutane ko a cikin mutane ta hanyar sashin wane ya ce shi ma ya ce. Ta wannan ake samun matsaloli iri daban-daban. Ƙarya ta yaɗu, annamimanci ya yaɗu, giba ta yaɗu, ba'a ta yaɗu, izgili da addini ya taso, tafiya da annamimanci ya zamanto, dukkansu kuma da ganganta cutar da waɗanda ma ba su da laifi a cikin wannan al'amari, tare da zagi da ƙazafi, khususan a lokacin da in wata matsala ta faru a tsakani wanda shaidan ke ƙawata ta ya jefa ta cikin al'amuran mutane, sannan sai ya zama da ita kamar 'ya'yan gwaiba da ake sha a majalisu, kowa yana da marmarin sai ya jefa bakinsa a ciki. Babu shakka a irin wannan zamani, a irin wannan lokaci, fitintunu sun yawa. A ina muke daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya magana, ka aikata abin da zaka samu riba, ka aikata abin da zai baka lada, ka yi abin da ya kamata. Manzon Allah ya hane ka yake cewa mumini bai sukan wani, ko ya soki kabilarsa, ko ya soki yarensa, ko ya soki wani abu nasa. Mumini baya la'ana, mumini baya faɗan alfasha, mumini baya saki harshensa yadda ya ga dama. A wani faɗin manzon Allah yana cewa zagin musulmi fasikanci ne, ya kasa kuwa kafirci ne. A wani faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutanen da suka zamanto la'anannu su suke yaɗa ƙarerayin da babu su, waɗannan ba su samun ceto na, inji annabi, kuma ba za su zamanto sun samu shaida ta ba ranar tashin alkiyama. Ya siffanta Allah ya siffanta wasu mutane da cewa su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su ne ma jagorori na tsoron Allah a lokacin da suka bijire akan kutse cin mutuncin mutane da kuma nisantar ƙarya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa haƙiƙa mu'mini sun rabauta, su ne waɗanda a cikin sallarsu suke kushu'i, su ne waɗanda kuma akan yasassun maganganu na ƙarya da ake ta yaɗawa suke kawar da kai. Allah ya sake faɗi yana cewa idan suka ji maganar ƙarya suna bijirewa, suna barin wannan gurin, suna cewa aikin mu namu ne kuma aikin ku kuma masu kutse naku ne. Amincin Allah ya tabbata akan mu, ba mu buƙatar jahilai. Ya ku bayan Allah, a cikin harshe akwai aibubbuka guda biyu, idan ka kuɓuta daga ɗaya to da wuya ka kuɓuta daga ɗaya, wato laifin magana da kuma laifin shiru. Ko kai magana ko kai shiru, idan kai wasa dukkan su ba wanda zaka tsira a ciki, illa Allah idan ka bi shi ne kawai zaka samu kuɓuta. Yana kasancewa kullun kowane ɗaya ya fi ɗaya girman zunubi a lokacin da ake aikata shi. Mutumin da ya shiru akan gaskiya shaidani ne kurma, baya iya magana, ya saba ma Allah, kuma babu shakka yana da buƙatuwar jin tsoro ma kansa. Mai magana kuma akan barna shi kuma ya zamanto shaidani ne mai yin furuci, mai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, yana bayyana sabansa ga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsarkakekke mai arziki kuma wanda ya tsira shine wanda ya aiki da gaskiya, kuma ya aiki domin samar da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah ya ce zan kyautata aikinku kuma zan gafarta zunubanku. Wanda duk yayi Allah da'a, yayi manzon Allah da'a, to babu shakka wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Yana daga cikin faɗin tabbatacciyar magana mutum yayi amfani da harshensa wajen yin wasiya da gaskiya, wajen yin wasiya da haƙuri, wajen kuma yayi kalmomin haɗa tsakanin mutane ba raba su ba, ta yadda za a iya tara zukatan mutane da rayukansu wajen bin Allah, sannan kuma ya kawo musu kyautattuwar abin da zai kyautata rayukansu, sannan kuma ya kawar musu da duk wata tsatsa da take kama zukatansu, sannan ya kira zuwa ga 'yan uwantaka a tsakanin musulmai. Babu abin da ya fi wannan kyau kamar ɗan adam ya amfani da harshensa Wajen gusar da gaba a tsakanin mutane da kiyayya, ya kuma kawo musu wato soyayya da kawar da gaba a tsakanin mutane. Ya zamanto yayi kira zuwa ga tausaya ma al'umma. Wannan shine abin da ke gurin Allah, abin da ke gun Allah kuma shine yafi alheri, kuma shine yafi wanzuwa. Babu abin da yafi kyawu kamar dan adam ya amfani da harshensa wajen yada alheri da kuma yada abin da ya zamanto al'amru bil ma'ruf da kuma kusanta mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta kowace fiskar da ta dace, tare da kawo gyara da abin da ya ɓaci a tsakanin mutane. Babu abin da ya fi kyawu kamar harshen ka ya zamanto yana furtawa, yana ɗanye wajen ambatan Allah tare da girmama Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma karanta littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta wannan ne kadai idan ka dage Allah zai ɗauke maka dukkan wani bala'i, kuma zai ɗauke maka dukkan wata musifa, kuma zai kawar da kai daga dukkan wata fitina da wata jarrabawa. Ya ku musulmai, yayin da wani abu zai faru ka afka ciki baka san kan maganar ba, wato kuma ka saukarwa da mutane fitina, ka bayyanar da saɓani a tsakanin al'umma, wataƙila ma ya jawo kashe-kashe da zubar da jinanin mutane. Sannan kuma ka waɗa ƙarya, ka rubuta, ka yaɗa ta a cikin al'umma, ka faɗi abin da bai dace ba, wato baka faɗi gaskiya ba, kawai dai kai ma ka ji ne. Sannan ka yaɗa wasu ra'ayoyi munana a cikin al'umma, ka yawaita maganganu ba akan gaskiya ba, sai dai ka yawaita maganganu akan barna, musamman a irin wannan zamani namu, a lokacin da yake an samu kafofin yaɗa labarai ko kafofi na yaɗa abubuwa da hanyoyi waɗanda suke na sadarwa da sadarwa da kafafen intanet. Kowa sai ya jefa gugarsa ya ɗauko abin da ya ga dama sai ya yaɗa a duniya, ba tare da ilimi ba, ba tare da basira ba, ba tare da tabbatarwa ba, ba tare kuma da lura da menene zai je jawo ma al'umma ba, ba tare da jawo wa mutane amfani ba, sai dai zage-zage, sai dai ɓace-ɓace. Mafificin abin da ya kamata shine dan adam kada ya yi magana ko ya kutsa a cikin abin da zai zubar da jinin mutane ko zai zubar da mutuncin mutane. Duk wanda ya wannan, shaidan ne yake ƙawata masa wannan labari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu akan cewa annabi ka gaya musu cewa ka gaya ma bayina su faɗi abin da yake magana mafi dacewa, mafi kyau. Shaidan ya kasance yana tsaburin ku, yana tsokanar ku, ku fito da maganganun da ba su kenan ba, kuma shaidan ya kasance akan ka makiyi ne kuma abokin gaba. Babu shakka harshe wata fitina ce, kuma harshe wani hatsari ne a lokacin da wata fitina ta taso. Za ga mutane suna gaggawa wajen fura wutar fitina, wajen yada labarbarin ƙarya, wajen raba kan al'umma, wajen kawo fitintunu, wajen haɗa gaba. Wani ma ƙago ƙaryar yake ya ɗora ta, sannan wasu kuma su yi ta comment a kai. Dan Abbas ya ce har ya zamanto cewa yadda za ka ga hatta mutanen da kake musu tsammanin kirki za ga sun kutsa cikin wannan, suna yaɗa irin labarbaru na ƙarya. Dan Abbas Allah ya da shi yana cewa fitina ba a harshe kaɗai take ba, wato fitina ita ce harshe, ba kuma fitina a hannu take ba. Yace da yawa maganganun mutane suna sa a zubar da jini, maganganun mutane da yawa suna sa a zubar da jini, hannu bai aikata ba amma harshe ya sa an zubar da jini. Da yawa an zubar da jinin musulmai saboda magana, da yawa gaba da ƙiyayya ta faru a tsakanin mutane saboda labarbarun ƙarya, da yawa an yanke zumunci saboda wasu mutane sun yaɗa labarbarun ƙarya, da yawa haƙoƙi sun tozarta saboda ƙaryar masu ƙarya, da yawa an dulmiyar da zukatan wasu mutane cikin gaba da ƙiyayya da mummunan zato akan wasu mutane sababin harshe, kuma da mummunan yadda ake amfani da shi ta hanyar rubuce-rubucen da ba su dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu, manzon Allah ya tsoratar da mu ta hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin amfani da munanan labarbaru da maganganun da za su zamanto ba su da amfani. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa zababbun bayin Allah su ne idan ko mafarki suka yi suka ga abu za su ambaci Allah kuma ba za su yada shi ba. Mafiya sharrin bayi kuma su ne masu yawo da annamimanci cikin al'umma, masu raba kan mutane, masu raba tsakanin masoya, waɗanda suke neman sai sun ratayawa marasa laifi laifi, waɗanda suke sabbaba fitina da annamimanci da gajiya da kawo tsanani a cikin al'umma da fitintunu iri daban-daban. Ya ku bayin Allah, lalle muna da buƙata ƙwarai zuwa ga wadda in yi magana maganarsa za ta zamanto magani, wadda kuma in yi magana maganarsa za ta zamanto gaskiya, wanda in yi magana maganarsa za ta zamanto rahama, wanda in yi magana maganarsa za ta zamanto soyayya a tsakanin al'umma. Furucinsa ya zamanto shine burinsa da fatarsa zuwa ga al'umma na gari. Sa'annan kuma zancensa ya zamanto zance ne wanda yake hada tsakanin mutane ba raba kan mutane ba.
Sannan zancensa ya zamanto yana kyautata tsakanin al'umma da gyara zukatan mutane. Muna da buƙatar ire-iren waɗannan mutane, musamman a irin wannan lokaci da fitintunu suka yawa, da jarrabawa suka yawa, da saɓani suka yawa na addini da na siyasa da ma dukkan sauran wasu al'amura. Muna da buƙatar mutane masu kalma nagartattu, waɗanda take haɗa mutane ba ta raba su ba, waɗanda take gina al'umma ba rusa su ba, waɗanda take yaɗa fata nagari ba yaɗa ɗebe ƙauna ba, waɗanda kuma muke da buƙatar kalmomi na gaskiya waɗanda suke tsarkakewa, waɗanda za su kusanta mu daga dukkan wasu fuskoki zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da tsare jininmu, tare kuma da tsare saɓani, da kiyaye dukiyoyin mutane, da kuma kashe wutar fitina a cikin al'umma, da yaye mata shimfiɗe da zubar mata shimfiɗa ita fitinar, sannan kuma da kiyaye garuruwanmu da bayin Allah, tare da yaɗa dukkan alhairai da aminci da zaman lafiya da samun tattalin arziki da yalwata da kuma wadata. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yana cewa kun san waye musulmi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suka ce masa Allah da manzansa su suka san waye musulmi. Manzon Allah sai ya fitar da definition na musulmi, ya ce musulmi shine wanda musulman suka kuɓuta daga harshensa. Ya jama'a, wani musulmi ne baya zagin musulmi yanzu? Idan wannan definition din manzon Allah haka yayi shi, to samun musulmi ma a cikin mu zai yi wahala. Domin kuwa babu ɗaya daga cikin mu in ba a yi sa'a ba wanda bai zagi wani ba a haƙƙinsa ba. Manzon Allah ce musulmi kadai shine wadda wato ya kuɓuta, musulman suka kuɓuta daga harshensa. Sai suka sake tambayarsa to waye mumini? Ya ce mumini shine wadda mutane suka aminta da dukiyarsu, za su bashi amana kuma za su dawo same ta, kawukansu ba zai cuce su ba. Yau wannan shi ma yana da wahala. Suka sake tambayar manzon Allah suka ce ya manzon Allah, wane ne muhajir? Ya ce shine wanda ya kaurace ma dukkan mummunan abu ya nisance shi. Ya ku bayan Allah, ku kasance wato masu gina wannan al'umma, masu gina ƙasarku, masu gina al'ummarku, ba masu yaɗa ta ba, ba su karya ta ba. Kada ku zamanto wato abubuwan amfani wajen rusa al'ummarku. Ku zamanto masu ginawa da kalmomin tsarkakakku da faɗan maganganu masu kyawu, tare da aiki nagartacce, da kuma bayyana ‘yan uwantaka da taimakon juna, da rangwame da yafiya da abuwa da tausayi. Ku kiyaye gabanku daga barin haram, ku shagaltar da harsunanku da ambatan Allah, da karanta Alƙur'ani, da yawan zikirin Allah, da yawan addu'a, da kuma ilmantar da jahilai waɗanda ba su san addini ba, tare da shiryar da waɗanda suke batattu, kuma da yin nasiha, da yin umarni da abu mai kyau, da hana munanan ayyuka ta hanyar hikima da wa'azi wanda yake kyakkyawa, tare da kawo gyara a tsakanin al'umma. Wannan kadai shine zai sa ku rabauta duniyar ku da lahirar ku, kuma wannan kadai shine zai sa rahamar Allah ta mamaye ku ta sauka akan ku, kuma wannan shine kadai zai sa bakin cikin ku ya tafi, kuma wannan shine kadai abin da zai mai da ku wato ku zamanto sahu guda ɗaya, kuma wannan shine zai zame muku maganin abokan gaban ku, kuma wannan shine abin da zai kyautata halayyar ku. Ku yi manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa. Allah muna roƙonka ka tsarkake harsunanmu daga ƙarya. Allah muna roƙonka ka tsarkake harsunanmu daga yin giba da annamimanci. Allah ka tsarkake zukatanmu ya Allah daga munafurci da gillu da hikidu da hasada da ƙiyayya da girman kai da jiji da kai da munanan ayyuka na riya. Ya Allah muna roƙonka ka tsare cikkunanmu daga cin haram da wata shubuha duk. Ya Allah ka tsare idanuwanmu daga ha'inci, domin kai ne ka san idanuwa masu ha'inci, kuma kai ne ka san abin da kira za su ke ɓoye da shi. Allah ka shirya mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u na magana da aiki, ba wanda zai shiryar da mu zuwa ga waɗannan abubuwa sai kai. Allah ka juyar da munanan ɗabi'unmu, ka canza mana da su ya Allah, domin babu mai juyar da su sai kai Allah. Ya Allah muna roƙonka rahamarka ya Allah daga wajenka, wanda za ta shiryar da zukatanmu ya Allah, wanda kuma za ta haɗa rarrabuwarmu ya Allah, wanda kuma za ta tunkuɗe mana dukkan wata fitina da jarrabawa. Ya Allah ka ji tausayin mu. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka taimaki musulmai ya Allah. Allah ka kiyaye wannan addini naka ya Allah, ka dirkakar da makiyanka makiyan wannan addini din. Allah ka sanya kalmar ka ta zamanto ita ce mafi ɗaukaka har zuwa ranar ta sakamako. Allah ka tsare ƙasar mu ya Allah, ka sanya wannan garin ya zamanto amintacce ya Allah, ka sanya shi ya zamanto wadatacce da sauran dukkan garuruwan musulmai. Allah muna roƙonka ka gafarta zunubanmu ya Allah, Ka suturta ayyuban, wato laifuffukan mu ya Allah. Ya Allah, ka amintar da mu daga tsoron da muke da ci. Ya Allah, ka kawar mana da dukkan wani bakin ciki. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba waɗanda ka jarabce su da rashin lafiya lafiya. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu. Allah, ya Allah, ka ji tausayin iyayenmu da suka mutu ya Allah, da waɗanda suke raye ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin mamatan mu ya Allah. Allah, ka ji tausayin mamatan mu ya Allah. Ka ji tausayin shahidan mu ya Allah, da rahamarka ya mafi tausayin masu tausayi. Muna roƙonka ya Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamu.